To fa, Ibrahim Traore ya zama shugaban ƙungiyar AES a halin yanzu. Kun gani, gashi nan ana handing over daga Assimi Goita zuwa Captain Ibrahim Traore. Gwamnati ba san me ke faruwa ba. Wannan shine karo na biyu da ƙungiyar AES ta gudanar da taro, kuma wannan taron ya samu halartuwa ne a ƙasar Mali gabaki ɗaya. Assimi Goita shine shugaban wannan ƙungiya ta AES. Kuma biyo bayan wannan taro kashi na biyu ne fa shine kuma sai aka naɗa Ibrahim Traore, domin shi ma Assimi Goita kamar ya riƙe wannan ƙungiyar ne ta tsawon shekara guda. Kuma dama a baya na gaya muku, na ce muku wannan shine taron su kashi na biyu. Kuma wannan taron nasu ya haɗa da abubuwa masu tarin yawa. Na farko, ƙarfafa tsaro tsakanin su gabaki ɗaya waɗannan ƙasashe guda uku, Niger, Mali, Burkina Faso. Na biyu, da tabbatar da bankin haɗaka da suka buɗe domin tallafa waɗannan ƙasashe guda uku a tsakankaninsu ta hada-hadar kasuwanci da kuma ga cuɗanya kuɗi, ma'ana shige da ficen kuɗinsu. In taƙaice muku, daga wajen majiyan ma fa an ce fa nan da ɗan shekaru kaɗan za su samar da kuɗi nasu na kansu. Kuma duka haka yana faruwa ne fa biyo bayan sun bar ƙungiyar ECOWAS. Kan yanke muku labari ya koma gajere fa, kafin su kammala wannan taron fa da aka ce sun gudanar da shi ranar 24 ga watan Disamba, sai da suka tabbatar da kafa ƙungiya mai tare da jami'an tsaro mutum 5,000. Kuma wannan ƙungiyar an samar da ita ne ba don komai ba domin tafesin ɗin matsalolin da suke tunkaro waɗannan ƙasashe guda uku. Na farko, samun kariya daga barazanar ƙasashen ƙetare, wato Turawan Yamma. Na biyu kuma, samun kariya daga 'yan ta'adda da suke ƙoƙarin shiga ƙasashen su. Na uku kuma, kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro da ke addabar dukkanin ɗaya daga cikin waɗannan ƙasashe na AES. Don yanke muku labari ya koma gajere fa, a halin yanzu fa biyo bayan kammala wannan taron an ce an tabbatar da rantsar da Captain Ibrahim Traore a matsayin shugaban gamayyar AES. Kuma zai wannan mulkin nasa ne na tsawon shekara guda, kamar yadda shi ma idan zagaye kuma dawowa za a iya ɗauka a bawa shugaban ƙasar Nijar. To a ƙarshe da Ubangiji Allah ka mana zaman lafiya a duka yankin Afirka gabaki ɗaya. Sannan wani fata kuke waɗannan ƙungiya ta AES?